Tear gas aka harba mata da waye, duk kowa suka watse. Sai aka kwashe malaman zaɓen da kayan duk aka tafi da su. Irin su television kan ma an zo za a kwashe malaman zaɓen da kayan, to sai wata jami'ar 'yan sandan sai ta gudu da takaddun rubuta zaɓe, sakamakon zaɓen, sai ta wuce police division na Kakuri.
Magana.
Bari mu duba abin da ya shafi jam'iyyar ADC.
So madalla.
Ana nan ana ta zaɓe, an yi na shugaban ƙasa lami lafiya, an yi na gwamnoni lami lafiya.
Sosai.
Amma yanzu an zo na majalisu.
Gaskiya.
Kusan abin kamar yana nema ya rikice, ya abin yake?
Eh to, dama ka san shi na sanata an ɗaga. To kamar yau ranar nan, satin nan yau ne za a yi affirmation, yawanci affirmation, yauwa madalla, na wannan ɗin. Yawancin sanatocin dama 'yan takarkarin ba wani yawa ne da su ba. So don haka yau dai affirmation ne za a yi gare su. To sai shi kuma wa'ancan da aka yi shekaran jiya, to su ne nan ne kamar matsalolin suke. Kamar yadda ka faɗa, an riga an yi ranan ne domin an haɗa su. To wani lokaci ka san ma in ka haɗa abubuwa da yawa, to abin yana iya zama matsala. To wannan yana shi ma yana iya zama dalili cikin rikitar da zaɓen. Domin ba mamaki da kila an yi House of Assembly ne kawai da shi da House of Reps ɗin, to kila abin ruɗanin ba zai kai haka ba. To an dai zo wurare da yawa, musamman a federal constituency namu na Kaduna South ɗin, mutane sun zauna suna layi, an gama lissafin na shugaban ƙasa, an yi na gwamna. To daga kuma dawowa na House of Rep, na House of Assembly da House of Rep, to daga nan ne aka rikitar da harkar zaɓe. Domin akwai cikin musamman na House of Rep, akwai ɗan takara guda wanda dama ya taɓa zama a majalisan. So ina ganin har yanzu shi yana ganin irin tsohuwar siyasa 2011 ɗin nan ita ce ake yi, na a zo da 'yan daba a tarwatsa masu zaɓe, a kwashe akwatunukan zaɓe. To abin da ya zo ya faru kenan a wards da dama a cikin 13 wards 13 da muke da su.
A ƙaramar hukumar
Kaduna ta Kudu ita muke magana. So misali kaga unguwar Ma'azu, su kawai aka zo da bindigan tear gas aka harba mata da waye, duk kowa suka watse, domin suna cikin layi sai suka watse. Sai aka kwashe malaman zaɓen da kayan duk aka tafi da su. To an yi wannan, an zo irin su television kan ma an zo za a kwashe malaman zaɓen da kayan, to sai wata jami'ar 'yan sandan sai ta gudu da takaddun rubuta zaɓe, sakamakon zaɓen, sai ta wuce police division na Kakuri. So ta kai wa'annan takardu a wajen aka ajiye su, sannan sai da waye gari aka zo aka yi rubuce-rubuce, sannan aka maida ma ita local government wa'annan takardu. To irin
To ba jami'an tsaron ba ne kenan ke jefa tear gas ɗin?
Eh to, waɗanda aka yi haya ne, an zo da su ne a mota. Kaga ai jami'an tsaro ne, su ne suke yin wannan. Tunda ka san ai wani an aiko shi aikin halal. Wa'annan ko yan daba ɗin da wa'annan irin wa'annan jami'an tsaron yan an abin nan an yi hayan su ne su zo su harba tear gas, su firgita kowa, a kwashe kayan, sai a tafi da shi, sai a yi amfani da shi a rubuto sakamako. To duk irin waɗannan abubuwan sun faffaru na unguwan abin nan Badiko Kurmin Mashi ma ana tsaye aka ce an rasa wai waye ya kwashe takardun da kayan da za a yi harkar zaɓen da shi. To an samu irin wannan shi ma. To ita Kakurin kama da an ma fara yin zaɓen sosai, daga baya su ma har gari ya waye ba a kawo sakamakon zaɓen ba, so ba wanda ya san menene. To an samu warwa tarwatsa mutane kuma duk sauran wa'annan wards ɗin. To kashi kusan 75 dai in kace zuwa 80 ba a samu aka gudanar da wannan zaɓuɓɓuka ba. To kaga halin da ake ciki a wannan ciki. To su kuma malaman zaɓen dai har yanzu dai sun yi bakin su, sun ja bakin su, sun yi shiru.
Na'am. To akan ga cewa wasu na ganin ana kallon ita jam'iyyar nan ta ADC kusan a jihar Kaduna ta rabu kusan kashi biyu. Wasu na ganin ai akwai ɓangaren wasu daban can, wasu kuma na ganin akwai ɓangaren Malam Nasiru. Ya abin yake?
To akwai wannan issue ɗin, ka gane, akwai waɗanda su suna ce ba su ne suke ce ma kansu. Don shi Malam Nasiru ba zai so a ce jam'iyya a rabe take ba. Amma ka san naturally tunda wasu sun fito daga PDP, wasu sun fito daga APC, daga APC kila sun wuce SDP, daga SDP duk aka da aka haɗu a ADC. To har yanzu wannan rarrabe-raben yana nan Jam'iyyar gaskiya, domin kamar misali akwai wani ward ko Kakuri ne, za ka ga cewa titi ne ya raba, ga wani ofis can da fentinsa cikakke na ADC, ga ofis ɗaya nan. In ka tambayi mutane a ya haka haka, sai su ce ma wancan tsohon ofis ne. So ka gane, akwai wayannan rarrabe-rabe. Kuma ko a harkar da ya shafi 'yan takarkarin, to za ka samu wasu kamar ma suna yi ma wani ɗan takara aiki ne misali, maimakon su tsaya kamar a matsayin uwayen jam'iyya. To duk an samu irin waɗannan matsaloli. In fact yana cikin matsalolin da ya zamanto suka rikirkitar da wasu abubuwa. Amma babban abu dai, ka gane, cikin mu takwas da muka tsaya ɗin, ni kan har ga Allah na tabbatar da cewa mutane bakwai, waɗannan mutane bakwai da su ɗin ne kawai ke takaran, to da babu yadda za a sa harkan wani ɗan 'yan daba a ciki. Amma kamar da ya ce wani da ya taɓa yin majalisa, to a wancan lokacin 2011, 2015, duk irin waɗannan daba-daban duk suna ana yi. So shi har yanzu yana ganin wannan zamanin ake. To shi yasa kuma babban matsalar da aka ma fuskanta, wato har yanzu jam'iyyar tana da wasu ƙalubale na shugabancin da ya zamanto bai ɗiga ya zauna dindindin ba. So don haka misali aka so aka ya kamata da a website ɗinta duk waɗanda za su suka expression na interest suna son su yi takara, da sai a buga sunayensu. In aka gama buga sunayensu, aka ce za a yi musu tantance su, screening. To in aka yi screening, da sai a fito da result ɗin screening, a ce waɗannan sun yi nasara, za su je screening. To kaga duk wannan ba a yi ba. To shi yasa har yanzu ma da aka ce a ce ma ko da ma wani sakamako ne na je kana hika a fito da shi, ba a fito da shi ba. Labarin me ya faru, me yake ciki, duk ba wanda ya sani. So kawai yau ana jira ne. To mun je an zo an ce kila ma za a sake maimaita zaɓe. To yau ɗin aka ce za a maimaita, amma shin ina takardar? Sai dai ka gani a yanan gizo wani ya ce site ɗin, website na ita uwar jam'iyya ba mu gani ba. So wannan ba wai kila kaɗai nan yake faruwa ba, yana faruwa a wasu local government ɗin ma wajen garin, cikin wajen babban birnin Kaduna ɗin. To duk an samu irin waɗannan matsaloli. So shi yasa yanzu duk wanda ya ce ma ga zaɓen ba, kaga na ɗaya ya kamata duk inda ake collation na local government ɗin mu sani, sai kowa ya tura agent ɗin shi. In aka gama, cikin ƙa'idodin ya kamata a zauna inda za a sanarwa ga kowa zaune a sanar. In aka sanar, daga nan akwai appeal committee. In kana da ƙorafi sai ka kai appeal committee. In appeal committee ba warware ba, kana da ƙorafi da hurumin ka sake zuwa kotu misali. To duk akwai waɗannan. To amma kaga har yanzu kana ma son ka san ina ne collation, ba wanda ya sani. Shin su waye ma malaman zaɓen na gaskiya, babu wanda ya sani. To duk waɗannan abubuwan su suka ƙara lalata ingancin wannan zaɓe.
To zuwa yanzu dai za a iya cewa har yanzu a dokance ba a fito da sunan ɗan takarar da ya sa ba.
To sai in yanzu 'yan awoyin nan da muke nan, amma dai har zuwa jiya mu dai babu gaskiya. Don da akwai ma, ka gane, da mutane ai za a ga an zo an rubuta ko a site ɗin ko an fito da shi da sauransu. To gaskiya dai mu dai na Kaduna ta nan ɗin ne dai ka Federal Constituency South ba mu gani ba gaskiya. To ba ma shi ba, na sauran ma ina ganin ma dai ba mu gani ba. To wannan shine ƙalubalen da ma ake ƙara kuma fuskanta. Domin amma dai duk da haka mu bakwai dai lokacin mun haɗu muka nuna, muka ɗan fito da waɗannan matsaloli da muke hange, muka ce kuma ya kamata a duba waɗannan abubuwan. Aka ce to waye za a kai ma? Aka gaya mana wani sakatare, aka ce a je a kai mai. Aka kai mai, ya karɓi takarda ɗin. So mun ba da wannan takardar ƙorafi, amma har yanzu dai mu dai ba mu ji wani abu gaskiya daga gare su. Domin kamar yadda na ce maka, kamata ya a kira mutane a sanar da zaɓen inda suke, su waɗanda suka yi takara. To amma dai har yanzu wannan hakan bai faru ba.
Da ƙarshe me kuke tsammani?
Eh, abin da dai muke fata shine cewa ya kamata a sani dai ginshiƙin demokradiyya dai zaɓe ne. To zaɓe kowane iri ne, ko na cikin gida ne ko na general election. So mutane sun yi ma jam'iyyar nan fatan alheri, domin a Kaduna South misali mutane wajen 31,000 ne suka yi mata rajista. Ka gane? So kaga wannan ya nuna cewa mutane na ra'ayin jam'iyyar. To amma kuma dole ta yi abubuwa ya zamanto ta bambanta na kishiyar nata, domin haka shi zai sa mutane su iya bata amana a general election.